Ta dai tabbata za a kashe Malam Abdul Jabbar, haka zalika ta tabbata za a rataye shi, duk da alkali ya ba da wa'adin kwanaki 30 ya ɗauka ƙara. Sai dai malamai sun ce cewa duk wani kotun da za a je ba lallai ba ne a yafe wa Abdul Jabbar wannan abin da aikata, sai dai idan kotun arna zai je. Duba da yadda kowa ya tabbatar da cewa Abdul Jabbar ya yi ɓatanci ga fiyan halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kuma kazalika wannan jarumta da yake nuna a kotu da kuma ya ce baya buƙatar sassaucin alkali Sarki Yola, wannan kawai duk burga ce, domin na ciki na ciki. Tabbas Abdul Jabbar a tsorace yake. Kuma kazalika malamai sun ƙara jawabi akan cewa in dai kai musulmi ne kuma ka imani da Allah, ko da sharri aka maka aka ce ka yi ɓatanci ga Annabi, kamata ya ka sa hannu a ka dinga ihu kana ka tuba, ba wai ka dinga nuna wa al'umma cewa za ka tafi gaban Allah da girma ba. Haka zalika muna ɗauke da wa'azin manya-manyan malamai da suka ce cewa tun shekaru 10 baya Malam Abdul Jabbar ya daɗe yana aikata irin wa'innan abubuwa, domin tabbas wannan hukuncin da aka yanke masa shine hukunci mafi daidai da shi, kuma kazalika shine hukuncin da ya dace da irin furucin da Malam Abdul Jabbar yake yi, domin tabbas ya sanya mutane da dama a cikin ɓata. Shi sa masu sauraro muke so dan Allah da ku gyara zama tsaf, domin za mu sako muku cikakkun bidiyon da irin halin da Abdul Jabbar ɗin yake ciki da kuma kalaman da malamai suka yi game da jan hankali, musamman ma akan mabiya bayan Malam Abdul Jabbar da kuma wanda suke tunanin cewa ba a masa adalci ba. Sannan da ƙarshe dai muna so masu sauraro kuma da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin. Amma idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, kafin mu kai ga sako muku cikakkun bidiyoyin, muna so da ku danna subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka.
Amma ya aka yi lalace shine ilimin bai masa amfani ba. Saboda haka da Abdul Jabbar zai tuba, wallahi wallahi muna so ya tuba. Yo menene jin daɗi na? Me jin daɗin ka yau idan an tashi a kiyama mun ga ɗan uwanmu wanda muke kyautata mara zaton musulmi ne mu gan shi a wuta, ina jin daɗin yake? Wace riba ka ci? Ribar shi ne dukkan mu Allah ya haɗa mu a jannatul firdausi. Ba ma wa kowa bakin cikin gafara Allah. Amma fa idan ka ƙi, to inna rabbaka labil mirsadi, Allah yana nan a madakata kuma zai gamu da kai. Saboda haka ƴan uwa, aka zo aka yanke wannan hukunci jiya bayan duk wata hanya da aka bi da zama da aka yi ta yi. Allah ya sakawa alƙali Ibrahim Sarki Yola, shine alƙalin da ya yanke wannan hukunci, kuma duk wanda suka bi kafafen yada bayanai sun ji bayanan da ya yi cewa lalle ya yanke hukuncin kisa ta hanyar rataya akan Abdul Jabbar Nasiru Kabara. Abun mamaki, Abdul Jabbar ya miƙe ya yi maganganu marasa daɗi kamar yadda ya saba, kuma ya bayyana wa duniya cewa baya neman sassauci ko muskala zarrace, kuma so yake a yanke wannan hukuncin da gaggawa a kan shi. Tir da wannan jarumta, na rantse da Allah, kada Allah ya jarrabe mu da irin wannan jarumta, jarumtar da za a zarge ka magana mafi yawa. Malamai suka ce ko a ƙa'ida idan aka ce magana ta zama mutawatira, to malamai suna yarda da isa. Ko hadisi ne aka ce mutawatiri ne, to ya fi ƙarfin a ƙaryata shi. To kusan kaso ta 100 a cikin kaso 100, kaso 85 cikin waɗanda suke malamai ne na gaskiya sun tabbatar da laifuffukan da Abdul Jabbar ya aikata na cin mutuncin annabi da cin mutuncin sahabban manzon Allah. Ba ma tunanin cewa waɗannan malamai duk za su haɗu su zalunce shi, saboda yawansu ya kai a gaskata su. Yadda kowa ya fahimci karatun cewa lalle yadda wane ya fahimta haka wane ma ya fahimta, cikin kaso 100 kaso 85 haka suka fahimta, bai wuce kaso 10 zuwa 15 ba ne wanda suke goyon bayan ƙarya suke cewa ba haka abin yake ba. Ba zai ji yiwuwa duk su haɗu akan ɓata ba. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana a cikin hadisi ya ce la tajtami'u ummati ala dalala, al'umma ta ba ta haɗuwa akan ɓata. A ce nan ga dandazon jama'a sun yarda da kaza, kuma ku ƴan tsiraru ku ce ba haka ba, kuma a samu su waɗancan masu yawan su suke kan ƙarya. Annabi Muhammadu ya ce Allah ba zai wa al'umma ta wannan ba. In dai kaga ga dandazon jama'a sun yarda kaza, to kawai kaza ɗin ne. Manzon Allah ya ce haka al'umma ta ta ci gaba da rayuwa. Saboda haka mafi yawancin waɗanda suka bi waɗannan matsalolin daga cikin malamai masu ilimi sun gamsu cewa Abdul Jabbar ya ci mutuncin Annabi Muhammadu. Da haka aka kai shi, gwamnatin Kano ta kai shi gaban kuliya, aka je aka yanke masa hukunci. Ya fito yana jarumtar da ba jarumta ba.
Ina ma Abdul Jabbar akan kare addini ne, akan kare mutuncin manzon Allah ne, akan abu mai kyau ne kake wannan jarumtar cewa a kashe ka akan haka. Wallahi tallahi da dukkan mu sai mun jefa ma ƙuri'a gaba ɗaya. Amma abin mamaki, zargi ne mai ƙarfi, ko mu ce tabbataccen laifi ne, tunda har ma an riga an yanke hukunci akan cewa ka ci mutuncin manzon Allah. Maimakon ai wallahi ko da wasa ne, ko da wasa wani ya buɗi baki ya ce ka ci mutuncin annabi, abin da ya kamata shi ne kai tsalle ka faɗi ka fara kuka kana inna lillahi wa inna ni din ne na to na tuba, wallahi Allah ka yafe mun, ba zan sake ba. Wallahi nan ne ka zama jarumi, wallahi nan ne ka zama jarumi. Wannan muƙaddara da wasa wani ya danganta ma cin mutuncin manzon Allah, ballantana a ce abu ya tabbata, malamai sun yi bincika sun samu haka ne, amma ka ce kai baka yadda ba. Who are you? Kuma daga nan ne za mu gane munafukai da kuma masu son gaskiya. Na rantse muku da Allah, duk wanda ke jin farin ciki da hukuncin da aka yi wa Abdul Jabbar, akwai ƙanshin imani a cikin zuciyar shi, kuma masoyin Annabi Muhammadu ne gaskiya. Amma duk mutumin da yake jin haushi, kamar yadda naga wasu wawaye sun fara fitowa social media suna sukan lamirin wannan hukuncin, na rantse da Allah da ya busa mun numfashi, munafukai ne. Kuma kai ma kai hankali, kai hankali da faɗin cewa an zalunce shi, da faɗin cewa ba a masa adalci ba, da faɗin cewa ba a kyauta ba, da faɗin cewa ba haka abin yake ba. Wallahi kai hankali, wallahi za ka zami, za ka zama maƙiyin Annabi Muhammadu. Ina 'yan ɗariƙu da suke danganta mu da ƙiyayyar manzan Allah, suke dangantawa kansu soyayyar manzan Allah? To ga hukuncin da aka yi wa Abdul Jabbar, muna jiran maganganunku. Wa kadhalika nufassilu al-ayat wa litastabina sabilul mujrimina. Allah ya ce haka nan muke filla filla da al'amura, muke yin dalla dalla da su don mu gane haƙiƙanin hanyar mutanen banza. Wallahi sai an gane munafukai a cikin wannan al'amarin. Kowa muna jiran shi. Ai magana kake ana ɗauka ai ko kuma za ta yaɗa a duniya, sai dai idan za ka shiga cikin kurtu kai magana kai kaɗai, nan ko ba wanda ya ji ka, to me ya amfaninta? Ba ta da amfani, dan ba wanda ya san kayi, kawai kafircin ka ne za ka gamu da Allah. Amma wallahi in dai za ka fito kai magana, za mu saurari me ka faɗa. Saboda haka insha Allahu ta'ala jama'a, wannan hutubar yau ta fara, ni kaina ban san ranar karewarta ba. Na rantsi da Allah ban san ranar karewarta ba. Shi yasa ni ce muku kaulani ko ta zama 7 ko 10, kaga ai ban san hakikani ba. Saboda duk wata matsala a bayan ta Annabi Muhammadu take, wallahi duk wata damuwa bayan damuwar manzon Allah take. Saboda haka wallahi za mu tsaya dan al'ummar mu mun fahimci da yawa har yanzu ba su gane wane ne Annabi Muhammadu ba, ba su gane darajar shi ba, ba su gane kimarsa ba, ba su san tarihinsa ba, ba sa fahimtar menene kimar shi. Wani sai a taɓa manzan Allah yadda ka san an taɓa ɗan unguwarsu, ba abin da ya dame shi, ba abin da ya dame shi. A zagi manzan Allah, a ci mutuncin manzan Allah, a danganta shi da miyagun al'amura, amma yadda ka san ɗan unguwarsu aka taɓa, abokin shi wanda baya damuwa dan an taɓa shi, haka za ka ga yana harkokin shi. Wannan kada an ya kuna nifaƙan, wallahi kana dab da ka zama munafiki idan baka yi a hankali ba. Dole ne ka nuna damuwarka da tashin hankalinka a lokacin da aka ci mutuncin manzon Allah. Godiya daga ƙarshe kafin mu ba da wasu saƙonni na gudunmuwa da muke nema akan wasu al'amura, amma daga farko muna godiya ga gwamnatin jihar Kano. Da farko tukuna muna godiya ga Allah da ya sa aka yi wannan hukunci kuma aka zartar da hijiya. Allah mun gode maka, Allah ka ƙara kara addininka, Allah ka ƙara nukurkusa munafukan addininka ya Allah. Duk wani munafiki da yake so a ci mutuncin addinin Allah da manzan Allah, Allah kar ka bar shi ya Allah. Muna gode ma Allah da wannan hukunci da aka yi. Na biyu, muna gode wa malaman Kano da ma sauran malamai na sassan jihohinmu da ba su bar wannan matsala ba, suka ci gaba da bibiyar ta har sanda aka zo zuwa ga yanke hukunci jiya. Muna gode musu domin sun ɗauke mana duk wani nauyi, sun tsaya da iliminsu sun ba wannan matsalar kariya har sanda aka kai ta. Allah ya saka musu ya ƙara wa iliminsu albarka. Wallahi duk karatunka idan baka iya kare irin wannan abin ba, wallahi karatunka ba shi da amfani. Haka kuma duk ƙarancin iliminka in dai zaka iya tsayawa ka ba wa manzon Allah kariya, fa ni'ima, madalla da iliminka da karatunsa komai kankantansa wallahi. Saboda haka muna gode wa malamanmu, Allah ya saka musu da alheri. Sannan na biyu, muna godiya ga shi Ibrahim Sarkiyola, Alƙalin da ya yanke wannan hukunci, tare da duk wata barazana da aka yi mar, da duk wasu maganganu da aka dinga yi, da ƙoƙarin sai an ga bayan shi, ba irin abin da bai fuskanta ba wannan bawan Allah kafin ya kai ga wannan hukunci. Sai ka je kana hira da shi, zai baka labarin bala'in da ya fuskanta. Amma ya jajirce, ya tsaya, yana ganin ko akan wannan ya rasa ransa to ya yi shahada. Kuma haka ne, wallahi wallahi haka ne. Sanda ya kai ga matakin yankewa Abdul Jabbar hukunci, kuma wani abun daɗi, bayan yanke hukuncin, hukuncin ba iya na kisan bane. Na farko, Sarki Yola ya ce ba za a sake kasa ɗin Abdul Jabbar ba daga nan har yau tanadi. Ya ce kuma duk gidan rediyon da suka sa kasa ɗinsa, wallahi tallahi hukuma sai ta damƙe gidan rediyon gaba ɗaya, za a rufe shi. Mun gode wa Allah, domin wannan karatu ba abin da ke haifarwa al'ummar musulmi sai ɓata. Don haka ya ce daga cikin hukunce-hukuncen an daina sa karatunsa har abadan abidina, sai dai ya tafi bayan duniya ya je karatun, amma dai banda jihar Kano. Na biyu, ya ce duk littattafan da ya amfani da su wajen ɗora mutane akan ɓata, dama yana da zaɓi a matsayinsa na alƙali, ko dai ya ƙona ma littattafan gaba ɗaya, ko kuma a kyautar da su, ko kuma idan wanda ya ikirari cewa nasa ne in ya zo a bashi, ko kuma a saka ta a baitul malin gwamnati. Da haka ya ce za a ɗauki wannan littattafai, za a kai labirari na Kano State na malamai, za a je a ajiye su, saboda ajiye tarihi ga wani munafiki da ya ci mutuncin manzon Allah, ga kuma littattafan da ya dogara da su. Don haka ɗalibai ku yi hankali da waɗannan littattafan. Ya ce don haka littattafai ne kusan guda 180. Masalar ladina hummilit taureta ka masalil himeri yahmilu asfara bisa masalul qaumil ladina kazzabu bi ayati. Tir da kayan littattafan da bahi da amfani, kamar yadda Allah ya buga misali da jaki da kayan littattafai. Abu na uku, ya ce masallatan Abdul Jabbar duka ya ba wa gwamnatin Kano oda ko ta ruhe su ko ta rufe su, kar a sake ganin wani munafiki a cikin waɗannan masallatan. Duk inda yake gabatar da karatuttuka an rufe shi. Amma wai har yanzu Abdul Jabbar ya fito ya tuba wa Allah, domin shi fa hukuncin kisa ga wanda ya zagi manzan Allah fa, Ibnu Taymiyya ya faɗa a cikin Asarimul Maslulu ala Shatimir Rasul, ku yi haƙuri jama'a, yace ko ka tuba sai an yanka ka, wallahi ko ka tuba sai an yanka ka, ballantana ka ki tuba. Dan Allah, wacce asara ta kai amma hukuncin kisa akan cin mutuncin manzan Allah ko baka tuba ba, wanda ko ka tuba malamai suka ce sai an kashe ka. In ya so tuban in Allah ya karɓa ya ma amfani a lahira, in bai karɓa ba kuma zaka je ka yaba wa aya zaƙinta. Wannan wacce asara ta kai ga haka? Wacce asara ta kai ga haka? Kai kaɗai ne malami a ƙasar da zaka ce an zalunce ka? Malamai nawa suke karantarwa? Malamai nawa suke maganganu? Me yasa su ba a kama su aka yi musu irin wannan ba, sai kai kaɗai?
Wannan dai shine kaɗan daga cikin wa'azin da muka fara zaƙulowa daga cikin shahararrun malamai da suke tsaya tsayin daka domin tabbatar al'umma cewa tabbas hukuncin da aka yanke wa Malam Abdul Jabbar hukuncin rataya, tabbas wannan hukuncin shine ya dace da shi. Kuma kazalika alƙalin ba ƙaramin burgewa ya yi ba. Kuma kazalika da yadda ake ci gaba da kira ga mabiyan Malam Abdul Jabbar da kamata su gane gaskiya. Masu sauraro, muna so don Allah da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin, musamman ma akan wannan hukuncin da aka yanke Abdul Jabbar, hukuncin kisa ta hanyar rataya. Shin kuna ganin wannan hukuncin ya dace da irin furucin da Malam Abdul Jabbar ya yi, ko kuma a kuna tunanin saɓanin haka, kamar yadda wasu suka fara tunanin cewa tabbas lamarin akwai lamarin gwamnati a ciki? Yadda idan kai cikakken musulmi ne, ka san cewa duk wanda ya ɓatanci ga annabi to fa hukuncin kisa ne. Masu sauraro, muna so don Allah da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin cikin tunani da kuma kwanciyar hankali ba tare da neman rigima ko wata faɗa ba.